Zaid ibn Thabit ya kasance zakakuri ne, yana daga cikin ansari ne dan Madina. Yana ɗan yaro ƙarami ya shiga cikin wannan makarantar yayi fice, shi yasa Umar ya sa masa ido. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana neman sakatare, ya ce ga wannan yaron yana da ƙoƙari, zakakuri ne, amma ƙaramin yaro ne ɗan shekara 14. Annabi ya ce a kira shi. Zaid ibn Thabit ya zo, annabi ya ce ah, wannan yaro mai ƙoƙari shi yake cikin waɗanda suke rubuta wahayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Zaidu, ya ce ta'allam kitaba Yahud, je ka koyo Yahudanci, je ka koyo rubutun Yahudawa, shine ilimin Siryaniya. Ya je ya koyo rubutu da karatun, in ji Ibn Hajar, ya ce ya kuma koyi iya muri iya yaren, sannan kuma ya koyi rubutun da karatun. Ya ce fama marrabi nisfu shahrin hatta hadaktuhu, ya ce kafin rabin wata ya wuce na gama iyawa. A wata riwaya ya ce ta'allamtu hafi 17 yauman, a kwana 17 na gama, saboda da gaske yake yi. Ya gama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka iya? Ya ce ya iya. Ya ce to je ka koyo Ibraniyanci, ya iya. Je ka koyo Farisanci. Duk wata ƙasa da a lokacin take cikin super powers a duniya, Daular Farisa da daular Rum da manya-manyan daulolin duniya, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya je ya koyi yarensu, ya koyi rubutunsu, ya koyi karatunsu, ya koyi civilization ɗinsu, ta yadda idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani abu na harkar jakadanci tsakaninsa da su, wannan shi zai rubuta takardar. Ya ce sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ni a matsayin sakatarensa, lokaci yana ɗan shekara 15. Wannan zai nuna maka muhimmancin ilimi kowane iri ne a wurin musulmi. Wannan shine zai nuna maka abin takaici akan ƙasar mu a yanzu, a ce musulmi suna riƙe da madafun iko, amma ka dubi yadda ilimi ya kai yanzu. Ilimin duniyar kenan, ballantana ma ilimin addini kan ba ruwan hukuma da maganar ilimin addininka. To ilimin duniyar ma wanda don shi suke kai, ka dubi yadda aka kashe ilimin primary school a Najeriya da ƙarfi da yaji, kisan gilla aka yi wa ilimin primary. Ba wani mutum da yake da halin da zai iya ɗaukar naira 50,000 kaɗai a albashi amma zai sa ɗansa a makarantar gwamnati. In dai har kana da daman da 50,000 za ka iya karɓa, wala ba za ka sa ɗanka a makarantar gwamnati ba, sai dai ka kai shi private. Ballantana wanda yake sama da haka. Duk wanda ka ga ɗansa a firamarin gwamnati ya gama ba yanda zai iya ne akan a ce yana zaune a gida ne gare ya tura shi can, amma shi ma bai ɗauke shi makaranta ba ne. Ƙarfi da yaji sai da aka kashe, kuma wai makarantar gwamnati, ballantana makarantar sakandare. Mafi ƙarancin aiki da mutum zai nema shine in ya rasa kowane aiki sai a ce shi malamin makaranta ne. Mutum yana jin kunya in ya je neman aure a ce me ya sana'a kai, ce ni malamin firamare ne. Wallahi wani gara a ce masa yana tuka babur yana a caɓa akan a ce shi malamin firamare ne. Amma saboda rashin sanin muhimmanci na karatu, wannan makarantar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe makaranta ce ta firamare, so da makaranta ce ta koyi literacy kawai. Amma ka ji irin kuɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wa wannan, saboda ya ɗauke ka malamin firamare kuma kai ba musulmi ba ne, amma yana biyan ka kuɗin da zai iya sayan ranka, ba kuɗin da ba za ka sayi abinci ba, kuɗin da zai kai a sayi ranka da shi. Shine annabi sallallahu zai ce a madadin wannan shine in ka gama suka iya, ko a sati biyu suka iya an sallame ka. Ilimin boko a ƙasashenmu, ilimin makarantar firamare ya mutu, ilimin sakandare ya mutu, yanzu ko kawa ake ƙarfi da yaji jami'a ma sai an kashe ta.
Yanzu gashi muna zaune a cikin jami'a ne, amma rabon ɗalibai su yi karatu yau kwana 70 da wani abu, saboda gwamnati bata ɗauki wannan wani abu ne mai baya cikin priorities ɗinta, wanda a ƙa'ida ta duniya akan standard ɗin education, buƙatar da ake da shi ta UNICEF shine kowace gwamnati ta ware 25% ɗin budget ɗinta a kashewa ilimi. Amma ka dubi budget ɗin Najeriya akan ilimi, nawa ne a ciki? Saboda ba mu ɗauki wannan darasin da yake cikin wannan ayar ba, da ita muke aiki ba. Sannan darasin da yake wurin 'yan bokon shi ma ba da shi muke aiki ba. La wannan wala wancan, ba mu yi wannan ɗin ba kuma ba mu yi wancan ɗin ba. To ina za mu je? Buƙatar da ake da ita ta cewa wato mu zama mun ci gaba a duniyance, saboda yana da alaƙa da ci gabanmu a addinance, mun kasa mu yi la'akari da shi, ballantana mu tabbatar da shi. Wannan shine darasin da za mu ɗauka akan wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Kuma wannan shine za mu gane muhimmancin da Allah ya ce anbi'hum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, kuma sai da Annabi Adam ya ba su labarin dukkan waɗannan. Ma'anan anbi'hum bi asma'ihim, allimhum asma'ahum, ka koyar da su, ka gaya musu, ba kawai labari ba ne. Allah ya sa wannan darasi ya mana amfani. Fa'ida ta gaba ita ce, a cikin makaranta mun fahimci cewa ya halatta a yi tsarin jarabawa idan ana makaranta. A cikin tsarin karantarwa a sa tsarin a yi jarabawa tsakanin ɗalibai, a ga wane ne ya ci, wane ne ya faɗi. Saboda don akwai masu tambaya cewa me yasa ake amfani da tsarin jarabawa har a makarantun Islamiyya? Ai wannan biɗa ce ko bai dace da tsarin musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wa sahabbai jarabawa. A'a, ba haka ba ne. Sauke wukar. Allah maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku, ni na san abin da ba ku sani ba, ku faɗi sunayen waɗannan abubuwa. Suka ce la ilma lana illa ma allamtana. Kun ce a sanya wa ƙasa khalifa wanda zai rinka barna. Allah ya ce duk da barnar tasa, amma yana da wani amfanin. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Menene amfanin? Shine Allah ya ce da su, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa idan ku masu gaskiya ne cewa kun cancanta. Jarabawa ce ko ba jarabawa ba? Sun ci jarabawar? Suka ce la ilma lana, mun ba da gari ba za mu iya ba. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Sai Allah ce kai gaya musu. Wannan jarabawa ce. Sai da Annabi Adamu ya ci jarabawar kafin daga baya Allah ya ce musu alam aqul lakum. Ina fata mun fahimta.